Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa rafi darajatil wadida. Kashful ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Yau wannan igiyar nake so in bayar kafin in zo in baku hatimin da na ce zan ɗaura. Mai gida, idan ka san ƙarfin igiyar nan, in har ka san igiyar nan amfanin shi, duk inda ka gani sai ka nema. Wani irin igiya? Igiyan da ake ɗaure dabba wajen siyar da dabbobi. Akwai igiyan da ana ɗaure a jikin itace sai a ɗaure a jikin dabba. Idan an zo an siya dabban, za a sake kawo wani dabba da wannan igiya ɗaya ne. A taƙaice dai ka nema tsofon igiya wanda ake ɗaure doki da shi ko kuma dabbobi, tsofon igiya dai na ɗaure dabbobi. Mai gida, idan akwai sammu ko tsafi a jikinka ko kuma wani abu, ka saurari wannan, Allah ya kawo sauƙi. Yana karyawa ne. Haka zalika kuma akwai dafa'i a ciki. Duk wanda ya sake shiga hanyarka, masifa zai same shi. Ka fahimta? Haka zalika yana yin mallaka. Kuma wannan yana yin farin jini. Duk wanda ya kulla da kai, bara mutuwa ne zai raba ka da shi. Ba zai iya cin amanarka ba. Kana tare da oganka, kana tsoro kar ya kore ka. To mai gida, Allah ya kawo sauƙi. Kuna tare da matanka, ba ka so ku rabu. Allah ya kawo sauƙi. Hajiya, kina tare da mijinki, ba ki son aurenki ya mutu. Allah ya kawo sauƙi. Waƴansu za ka ga saki ɗaya ne ya rage, suna cikin fargaba, amma kun ji wannan, kwantar da hankali. An wuce wurin. Ni ba zai yiwu in ba da sirri na camba-camba ko sirri na neman suna ba. Na wuce wurin da nake neman suna ko kwastoma. Ƙarfina ya fi haka yau, alhamdulillah wa shukran. Bari mu ɗauka ga wanda yake da matsala. Duk abin da ya yi baya yiwuwa. Ya je gun malamai, ya yi aiki bai yi ba. Ya zo wurin ire-irenmu duk mun mishi bai yi ba. Saboda mu mutane ne. Ka gane, mu mutane ne. Allah muke roƙo da sunayensa da Allah ya azurta mu da shi. To, idan ya yi, Allah muke roƙo. Idan bai yi ba ma, Ubangiji fa muke roƙo. To, wannan idan ka je ka samu tsoho wanda ya daɗe ana ɗaure dabba da shi, ka nemo wannan igiyar nan guda ɗaya, ɗaya, ɗaya guda bakwai. A yanda ka samu, hakan za ka zo da shi gida, ba za ka wanke ba. Ka nemi babban tukunya kamar lamba 6, ka juye su a ciki. Ka zuba ruwa har ya cika, ka ɗaura kan wuta. Ka bari ya kwana, ko da wutan ya mutu ba matsala, ya kwana. Ko da bai dafu ba, ka bari a tukunyan ya kwana. In gari ya waye za ka tace ruwan. In ka tace za ka yi wanka ɗaya da shi. Mai gida, duk kafin jikinka ya bushe za ka ga ikon Allah, saboda a bayan gidan za ka ga tsaka. Shakka ma babu, sai dai in ba ka yi yanda nake faɗa ba. Ko a filin Allah ne ka je ka yi wanka, kana gama za ka ga tsaka. Sihiri ya karye, mai gida. Idan ka yi, Allah ya warware ka, ka samu biyan buƙata. Kar ka bani kuɗinka, kar ka yi ma gaisuwa. Ka gode wa Allah wanda ya haɗa ka da ni. Mai gida, ni da kai mu tsaya muna magana, ko kuma ka zo ka gan ni, ko kuma in je in gan ka, yana da wahala fa. Amma duk lokacin da Allah ya ƙaddara wannan abu, wani abu kan zai faru. Iya maganar da zan iya gaya ma. Har mun haɗa ido da kai ba, a cikin bukatunka ba, wani abu zai faru da yardan Allah. Kyautan Ubangiji ne, ba nawa ba. Haka zalika ni ban iya komai ba, ban san komai ba, Allah ne fiye da komai. Allah ne ya fi kowa. Shi yake da hanyoyin da zai yi abun da ya ga dama. Bari mu zo kan kana gun aiki ba ka so a kore ka, ko mace tana gida ba ta so ta fita, ko namiji ya aure mace baya so matar ta fita. Za ka nema igiyar nan ne ko ɗaya ne haka, ka tona rami. Ramin za ka yi shi kamar yadda ake tona makabarta, yadda ake yin makabarta haka za ka yi. Ƙaramin ramin fa, ba dogo ba. Sai ka nemi ƙasan gidan tururuwa ka sa a ƙasa. Sai ka ɗauki wannan ka ɗaura a kan ƙasan gidan tururuwa.
Ka nemi ɓawon gyaɗa, ba soyayye ba, ɗanyen gyaɗan da an ci ɓawonsa, sai ka rufe ramin da shi. Ba za ka sa ƙasa ba fa, ɓawon gyaɗa za ka rufe ramin da shi gaba. Mai gida, wa'inda sun iya kimbiya, wa'inda sun iya dabibu, sun ji murya na wannan, sun ji maganan da na faɗa. Su da kansu sun tabbatar wannan maganan da nake faɗa babban sirri ne, babban secret ne, babban suna ne, babban aiki ne. Waƴansu a kan wannan da kake gani suke dare da rana, ka gansu a gidaje manya-manya, ka gansu a motoci manya-manya. Aikin nan ba na wasa ba ne. Ni da nake ɗauka nake bayarwa ma, ba wai ban san me nake fa, alkawari ne tsakanina da Allah. In har kana jin Hausa, mai gida, Allah ya kawo sauƙi. Ba wai faɗan kai ko yabon kai ba. In ka yi niyya ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Idan kana so ka mallake kuma again, na mace tana so ta mallaki mijinta, duk abun da ta ce mai kar ya ce kul, kamar yadda igiyar nan yake ɗaure dabba, yana tsayuwa wuri ɗaya. Iyayenmu mata, za ku iya yi wa mazajenku da ba su zuwa da wuri. Wannan shine aikinsu. Idan kin samu, za ki yanka yanka uku. Ba kin yanka shi kashi uku ba, kashi ɗaya za ki ajiye a gefe. Kashi ɗaya za ki ɗaure tsintsiya da shi. Kashi ɗayan da ya rage daidai bakin ƙofa za ki binne. Wani za su ce akwai interlock ko kuma su ce akwai siminti, ba damuwa, ko ta waje za a iya sawa. In har mijin ya tsallake wannan ya shiga, ya sake tsallake wannan ya fita, shi kenan. Idan ƙarfe 9 yake zuwa gida, billahi lazi zai mai da shi ƙarfe 7. Ko abu ya yi ko bai yi ba zai dawo gida. In haka zalika in ya shiga gida ba shi ba fita. Ni na gaya. Sai dai in garin Allah ya waye. Haka zalika kuma yana da kariya ga ɓarayi da miyagu. Mai gida, idan kana so ka yi farin jini, ka samu farin jini da wannan, babban farin jini, kuma duk wanda ya ƙaunace ka sai dai mutuwa ya raba ku. Ko kuma kana ofis ne kana so ka samu ɗaukaka, kowa ya so ka. Ko ba ka aikata alheri a ringa son ka. Sirrin nan ne, mai gida, sirrin nan ne. Wannan za ka nema wanda ya daɗe sosai. Za ka ƙona shi. In ya zamo toka, sai ka juya cikin turare, kwalban turare. Kwalban ya kasance dai kai goran faro dai. To, akwai wani gyaɗan da ake ce mai maro-maro. Idan an soya yana da wani ɓawon da ake murza ake jefarwa. To, wanda ake jefarwa ne za ka nemo da yawa kamar cikin hannu ɗaya. Ka juya a ciki. Ba ka juya cikin goran ba? Mai gida, ga duniya. Allah ya sa mu dace. Za ka nemi ƙasan wannan, ƙasan wannan shuri. Ko da guntule kaɗan ne, ka jefa ciki. Ka nema kan hawainiya a wannan bushiya, kan bushiya, ka daka. Ka daka su tare yayi laushi sai ka juya a ciki, ka sa turaren da ranka yake so. Ka ringa shafa ka gani. Duk wanda ya so ka ba zai iya rabuwa da kai, kuma haka zalika ba mai cutan ka. Duk wanda kuka haɗu da shi zai ma adalci. Duk wanda ya gan ka zai ji kawai ransa yana son ka. Mai gida, idan za mu yi aiki, mu yi aiki da gaskiya. Hallau wannan, namijin da matanka tana yawan yawo, igiyan nan ne kawai za ki nema. Za ka nema. Ba ka nema igiyan nan ba, ka warware igiyan. Ka nemi tsintsiya, igiyan asali na tsintsiyan ka cire wannan igiyan sai ka sa wannan. Ka ɗaure tsintsiyan da shi. Ka tona rami ka kira sunan mamanka, sunan matarka ɗin. Wacce kaza, wacce kaza, kina fita raina baya so daga yau sai yau. In ba abu mai muhimmanci ba kar ki zo ko nan da ƙofa, sai ka binne da tsintsiya. Mai gida, idan ka binne wannan shi kenan. Mutu ka raba, ni Muhammad ni na gaya. Kar ka zo wurina ka ce na yi maka aiki na akwai tsada. Amma in ka ji wannan ai za ka yi wa kanka. Mai gida, wannan abun idan na ce zan bi shi zan yi bidiyoyi da yawa da shi. Zan yi bidiyoyi da yawa na ma'aikaci ya kasa kama ka saɓani, wannan ne yake yi. Amma ban ce mai laifi ya ɗauka ya yi ba. A'a. Kamar yanzu kana cikin matsala, firgici,